لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معشر الإخوة الكرام, إخوتي الأحباء في الله, أهل السنة والجماعة, أحييكم بتحية الإسلام, تحية من عند الله مباركة طيبة, تحية أهل الجنة, ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan kyakkyawan biyayyan Allah, ya tabbatar da mu akan kyakkyawan biyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah in mutuwa ta kai Allah ka kashe mu kan sunna. Allah muna roƙonka in mutuwa ta kai Allah ka kashe mu kan sunna. Ba ni'iman da Allah ya yi ma bawa ya kai ya sanar da bawa ko kuma ya tabbatar da bawa kan fahimtar sunna. Duk wanda ya fahimci sunna, billahi alazim, Ubangiji Allah ya girmama ka, ya mutunta ka. Ya manan fahimtar sunna shine wanda yake baka aiki da komi shi abin nunin karantarsun Qur'ani da hadisan manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Sunna kenan. Wanda manzo Allah ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati. In kana fahimtar Qur'ani ko kuma a'a ba abin da kake so a maka bayani da shi sai Qur'ani, ba abin da kake so a maka bayani da shi sai sunnan manzon Allah, to wallahi Allah ya girmama ka, Allah ya mutunta ka. Domin kaga muna bayanin Qur'ani Allah kenan, muna bayanin sunna manzon Allah kenan. Wanga abubuwa biyun ga bayan su ba wani abu ya kare.
Sam.
Akwai wanda su ƴan kala kato banda Qur'ani ba komi. To ka gane ko yana da ban mamaki a wayi gari hanyar da aka bi aka kawo Qur'anin nan, wannan hanyar na isnadin no da shi kuma hadisai suka zo.
Na'am.
Amma kana inkarin guda ka yadda da guda. Naga wani wai bai yadda da komi ba ma yana irabi. Shi na rasa na ya samo irabi. Ko dai wai ba aiki da komi sha abin da ke cikin Qur'ani. To amma shi yana irabi. To shi na rasa irabin nan shi ma wani aya yayi irabi. Ko dai ai malam ya kamata in dai ko me zaka yi in dai kace kai aya ne banda aya ba komi. She kuma kace filu madi kaza, to shi ma wani aya ya kawo filu madi. Kai Allah, wasannin na da yawa ba gani.
Malam kamar ya manta kamar Qur'anin nan an rawaito shi akan isnadi ne.
A dole Qur'ani yanda kaga an rawaito, yanda Qur'ani duk wanda ke karanta Qur'ani zamanin ga ba wanda ya ji Qur'ani baki manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A gwada muna guda. Ba shi. Ba shi sam. An rawaito shi ne daga Allah, Jibrilu, Jibrilu, manzon Allah, manzon Allah, sahabbai, sahabbai, tabi'un, tabi'un, tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'in, wasu kuma taba'ul atba. Haka abin ke tattafi har ya kai kanka, har ya kai kanmu. Haka kuma abubuwan hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka zo. To wannan bai Allah Wanga mun zo mu yi karatu sosai, mun zo sosai, mu zo mu tabbatar da bi ma'ana alhadithu hujjatun bi nafsihi. Hadisi shi kansa hujja ne aka yana zaman kansa ne sosai, yana da ƙarfi sosai. To bayan Allah mun zo mu yi wannan karatun, amma yanzu abin da nake son ku gane ne, duk wanda Ubangiji Allah ya fahimtar da kai baka son ka ji komi, sai dai in an yi magana a baka aya ma a kafa maka hujja, in ma aya ko hadisi, to Allah ya girmama ka. Ubangiji Allah ya maka babban ni'ima. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ka kan wani hanya wanda yake bayan Allah, to ba wani abin da ya kai shi. Shi yasa kullum muke godiya, muna gode ma Allah da ya fahimtar da mu wanga lamarin. Muna gode da Allah wanda ya fahimtar da mu wanga lamarin. Muna gode Allah ya tabbatar da mu kai, kamar nan manzo Allah ke addu'a, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Muna wannan addu'an, sannan muna roƙon ranar mutuwan Allah ya sa mu mutu kan wannan abin.
Amin.
Sa'annan kiyama kuma muna roƙon Allah, Allah ya tada mu kan shi.
Amin.
Kurakuranmu da zunubanmu duk Allah ya fi muna. A bayan Allah, Allah ya gaya muna kan Annabi Muhammad Ya ce kun ga manzon Allah, in tuti'uhu tahtadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sisi.
In tuti'uhu, in bi ma'ana shiriya kuke nema ko? To in da ku ringa bin manzon Allah kun samu shiriya. Sharatin tabbatuwa kan shiriya bin manzon Allah.
Na'am.
Duk abin da manzon Allah ya nuna maka kai cikin komi, ba wani ɓangare cikin lamarin addini gafa da manzon Allah ya bar ma wani, bai bar ma kowa komi ba. Hatta ma wanda za su tofa albarkacin bakinsu, shan da manzo Allah ya gaya muna kamar wani da wani sun tofa albarkacin bakinsu, su ma in sun tofa albarkacin bakinsu sunna ne. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa. Ka gani, wanda ma da su zo su kara wani abu, ko kuma wanda da su zo su yi wani bayani, su yi jagoranci bayan manzon Allah, shan da manzon Allah ya zama authority wurin maganar su ya zama dalili. Manzon Allah ya yi confirming kamar wani da wani da wani da wani, su ma in sun yi wani abu sunna ne. To wannan na tabbatar maka da hikima da fahimta da basira da sinkayan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma cikin lamarin addinin ga ba wani Shehu, ba wani malami, ba waɗansu mutane, ba waɗansu da suke kan wani tarika da manzo Allah ya ce a'a na bar muku abu kaza. Domin kamar da Shehu Tijani ke cewa wai manzo Allah ya bar salatin ne shi in ya kai kanshi shi ya zo. Ba shi, karya ne, ba aya ba hadisi, ba shi, ba wani abin da Annabi Muhammad ya bari. Cewa manzo Allah ya bar wani abun nan, wallahi tuhuma manzo Allah ne. Don Allah ya ce masa ballig ma unzila ilayka min rabbik, ka isar full command authority, ballig ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da duk abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, in baka aikata ba, ka bar wani abu, fama ballagta risalata. Ma Allah ya ce in baka isar ba, to wallahi duk abin da na aiko ka baka isar ba, ka bar komi. Malama suka ce da a ce abin dari ne, manzo Allah ya ba da 99.9, kaga ga 99 ko 0.9 nawa ya saura? Sauran 0.1. To da 0.1 nan ya saura manzon Allah bai isar ba, to 99 na duka ya tafi.
Wayyo Allah.
Da Allah ce fa ma ballagta risalatan na, bi ma'ana in ka bar 0.1 nan, 99.9 na ma ballagta risalata. Shi yasa kaka samu damuwa in kana ganin akwai wanda zai cutar da kai, wallahu ya'simuka minan nas. Isar cuta da makircin mutane bar ma Allah wannan, ya'simuka minan nas. Shi yasa Imam Malik ya ce man zama anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, Imam Malik ya bayani yake ce muna duk wanda ke ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ibtada fil Islami bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khana risala.
Sallallahu
Ibn al-Majishun shi rawaito ga magana wuri Imam Malik, ya ce duk wanda ya kirkiro wani abu ko da kwatankwacin girman kiyashi ya kawo, yana ganin abu mai kyau ne, to yana gaya muna manzon Allah ya ɓoye shi, ya zo ya fito da shi. Kamar manzon Allah abin da aka sa shi na ya bar wani abu. Shi ce don Allah ya gyara manzon Allah bayan da aka yi wannan, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati Wa raditu lakum al-islama dina. Sai Imam Malik ya ce wannan zamanin shi fa, ya ce abin da zamanin manzon Allah bai zama addini ba, ni ma zamani na Imam Malik bai zama addini.
Allahu Akbar.
Balantana zamanin mun ga. Zamanin Imam Malik fa, wanda aka ce la yufta wa Maliku fil Madina, bai yiwa a yi wani fatawa cikin Madina matukan ma Imam Malik na nan. Kuma gashi nan shi inda yake fatawan fa, saboda manzo Allah na kwance Madina, Imam Malik bai sa takalmi, yana yawo ne cikin Madina ba da takalmi ba, don saboda makwancin manzo Allah na cikin Madina.
Allah.
Sannan inda yake ba da karatun, ga kabarin manzo Allah, ga kujeran shi.
Allahu Akbar.
Shi yasa yana iya yayi magana, in kaman yayi magana ko wani abin da aka tambaye shi bai iya ba, ko kuma wani abin da aka tambaye shi bai iya ba da jawabi ba, don an zo mai tambaya bai ba da jawabi ba, sai aka ce ba kai ne Imam Malik ba, ya ce aha. Shi ya ce ai la adri nisful ilm.
Na'am.
Ka tambaye ni Anas, sai na ce ban sani ba, rabi ilimi ne, ban kuɓuta ba, dan yi kariya.
Allah.
Ka je ka ce a yayi kariya, ga gaskiyan, na tambaye shi bai sani ba, ai magana ya kare. To wanga shine bayan Allah. Imam Malik na iya yayi bayani, shi ce duba kowanne daga cikin mu ana karɓan maganarsa, kuma wani lokaci a mayar mai, illa sahibu, sai dai ma abocin wanga kabari manzon Allah. To amma ya ce zamanin manzon Allah abin da ba addini ba ne, shi zamanin shi Imam Malik bai zama addini.
Sam.
Don Allah wani Shehu ya kai Imam Malik?
Sam.
Shehu Tijani ya kai Imam Malik?
Sam.
Shehu Ibrahim ya kai Imam Malik?
Sam.
Ba ma shi, hatta almajiransa sun fi shi, almajiran Imam Malik.
Kwarai.
To wannan kenan, Imam Malik yana da ƙarfi kan yan bid'a sosai. Shi yasa bayan Allah lamarin duka Annabi Muhammad ne. Duk sanda muka bar karatun su manzo Allah she mun cutu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan Allah, mun ga duka mukaddima ne.
Ina.
Wato yau wayansu maganganu guda biyu nake so in magana kansu. Na farko, soyayya. Soyayya shi nake so in magana kan shi.
Ayyo Allah.
Kuma soyayya tsakanin namiji da na mace, ma'aurata guda biyu. Wallahi muna rena wannan lamarin wurin aure, batun soyayya kuma shine wato rukuni ne wurin aure. Eh, yana da girma wo. Don wani abu na ji ya bani tsoro. To she na tuna da ayan da Ubangiji Allah ke gaya muna a cikin suratul Rum, aya namba 21. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Allahu Akbar.
Allah ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyin da ke tabbatar da allantakan Allah, yake tabbatar da azamatihi, girman Allah, yake tabbatar da wahdaniyan Allah, yake tabbatar da Rahman Ubangiji Allah a kanmu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halicci muna matan aurenmu daga kanmu, cikinmu no kanmu da kanmu. Bai halicci matan aurenmu cikin wani jinsi daban ba, domin akwai mala'iku, akwai aljanu, akwai dabbobi, sannan kuma akwai dangin mutum.
Na'am.
Amma da Allah zai halicci muna wanda za mu zauna da su matsayin mata, sai Allah ce yana daga cikin karamcin shi Ubangiji Allah, yana daga cikin girman shi Ubangiji Allah, yana daga cikin daukakan Allah da hikimarsa da basiransa, mutum matan shi kuma mutum. Yana daga kuma cikin wannan girman mutum nan, domin wannan na bayani azwajan nan cikin luga wanda yake fasiha sosai na Arabiya, namiji zauji, na mace zauji. Wanga ita shine luga, ingantaccen luga. Akwai wanda sai ka ji a ce namiji zauji, na mace zauja, akwai wannan. Amma lugan da ya fi inganci sosai, namiji zaujun, na mace kuma zauji. Wanga shine wanga lugan. Shi yasa da Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da mata yake, matan auren mu. Sannan kuma da Allah zai yi wannan abin nan, matan auren mun nan da zai halicci muna wannan matan auren nan, da ya iya bar namiji aure namiji, amma sha Allah bai haka nan ba.
Ayyo.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda mace cikin, ya ce min anfusikum, daga cikin kanku da kanku.
Wato annabi Adam an bar ya kwanta ne, sannan aka fidda wani kashi daga cikin gangan jikin annabi Adam, aka halici Hawa ta fito. Sai Ubangiji Allah ya bar annabi Adam, kaji daga cikin ni'iman Ubangiji, hikiman Allah, sai bar shi annabi Adam jikinsa akwai dan ƙarfi ƙarfi, ko in ce damsin damsin ne, damsin damsin, gaba gaba ne, ƙarfi. Amma ita mace laushi laushi tun daga sama haka sa.
Allahu Akbar.
Shi namijin na son laushi, na macen kuma na son wannan ƙarfi ƙarfin.
Ina.
Tunda Allah ya yi shi haka nan, kai namijin da zaka yi laushi laushin nan, to kai ka bata abu kenan.
Na'am.
Eh, ka bata abu kenan. Allah ya halicci namiji gaba gaba ne, jikin akwai ƙarfi. Sannan ya halicci macen nan kuma ita ma jikinta laushi, kominta laushi ne. Ban son shiga cikin magana da yawa, amma laushi ne. In ka taba ko ina laushi laushi laushi. In da ka ta wurin nono kaga laushi ne, da ka zo nan ga laushi, ko ina laushi ne. Yanzu she a taba kirjinta laushi, kama a taba naka laushi.
Wayyo Allah. Sise.
Eh, bai yi ba. Kai naka yayi laushi kaman tuwo, ita ma nata yayi laushi, ya zai yi? Bai yi.
Sam.
Yayi namiji halittarsa daban, mace kuma halittanta daban. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha. Kaga wani wasu ce bai ce litaskunu ma'aha ko litaskunu indaha ba, shi ce litaskunu ilaiha. Wannan ke nuna cewa ba batun gida ba ne, ba batun wai litaskunu ilaiha da yake an kawo batun sakanin nan, ba batun wai wurin zama gida ko a je a samu wani a shantale ba ne, batun zuciya ne. Zuciyanka ya karkata zuwa gare ta, zuciyanta ya karkata zuwa gare ka.
Ina.
Shi yasa yana daga cikin hikiman Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, shi halicci muna matan. Wannan matan dalilin shine in ka ganta shi zuciyanka hankali ya kwanta, in ta ganka ita ma hankalinta ya kwanta. Duk abin da ya bata maka rai, in ka ganta shi hankali ya kwanta.
Allahu.
Duk abin da ke bata mata rai, in ka ganta she kai hankalinka ya kwanta. Kuna jin daɗin shiga ma juna. Litaskunu ilaiha. In ranka ya bata, da ka zo gida shi hankalinka ya kwanta. Ba zuwa gidan ba, wallahi ba zuwa gidan ba, tunawa da ita kurum shi ka maka kwanci hankali. Ana iya ranka ya bata ko ran namiji ya bata, mace ta kira shi, shi ka ya ce kai kai duba tafi, magana an bari.
Allahu Akbar.
Eh, ko ai mu duka mun sani.
Allahu Akbar.
Mu duka mun sani. Ko wani magana ya rasa ko shi ka ga hankalinka ya kwanta. To kaga zuciyanka nan ya karkata zuwa gare ta. Saboda ita nan ka iya kai komi, ka iya ka bar komi, ka iya ka yafe komi, ka iya ka yi kyautan komi.
Sosai.
Komi na iya zama komi.
Na'am.
Litaskunu ilaiha. Sha Allah ya ce ba auren kunnan da na yi matan nan, daga cikin nan babban ka'idan zama auren nan, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. She na sanya tsakaninku zaman aure na mace da namiji. Ja'ala bainakum, na sanya tsakaninku mawadda, almahabba. Maluma suka ce mawadda akwai farkon bainal hubb wal mawadda.
Sise.
In ana bayanin hubb, kowane hubb, wato kowane hubb yana iya zama hubb amma bai zama mawadda ba, amma kowane mawadda hubb ne kuma da mawadda. Mun gane ko? Shi yasa mawaddan nan na sama kan hubb. Wani irin mugun soyayya ne, soyayya ne da akwai nasuwa ciki. Insha Allah ce wa ja'ala bainakum mawadda, na sanya tsakaninku mawaddatan alhubb, wani irin soyayya. Wannan soyayya ne yana da ban mamaki fa. Kaga da Allah ya ce wa min ayatihi, daga cikin abin da ke tabbatar da shi Allah kaza ne, ayoyinsa. Zai yi matan da ka gani kana so ko ta ganka tana son kan nan, kun yi shekara 10 ba ku taɓa sanin juna ba, kun yi shekara 20 ba ku taɓa ganin juna ba, amma rana dai kawai za ku ga juna, shi ka ji kamar wani magnet ne yana zuwa yana komawa, baka san ta ba. Ka har wani man ya ga wata ma rawa ma yake, yana rawa yana komawa baya, yana salle yana komawa baya.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ja'ala bainakum mawadda. Sai kaga malam da ka gan shi kaga kana yi, kaga mutum na wani abu yana ta abi wanda baka taba gani ba shekara 20, wanda baka taba gani ba shekara 30, rana guda kuma zaka ga me shi jikinka na vibrating. Allah ya ce ayoyi na kenan.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin allantaka na dake tabbatar da ni Allah ne. Hankali ya kwanta, ka yadda ko menene ce wanga shi ka ji wan last stop kenan, wanga ita nake so ya kare. Ko baka taba gani ta ba for 20 over 20 years, baka taba gani ta ba.
Amma da ka ganta, me ke shake da ita, menene menene, kai dai ba ruwanka. Allah ya ce na riga na jefa soyayya cikin zuciya. Shi yasa daga nan muke ganewa ka'idan zaman aure soyayya ne.
Na'am.
Soyayya kurin yayi, a'a, ana iya wallahi wani masoyinka ne ko makashinka, kamar da Hausa suke faɗi. Shi yasa Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawadda wa rahma. Shi yasa ya kamata soyayyen nan, bayan mun tabbatar da soyayyen nan, ki samu wanda ke jin kanki, ka samu wanda ke jin kanka, a gama da soyayyen. Ana iya wani yana son kama bai jin kanka, bai wallahi akwai soyayya sosai amma ba jin kai. To shi yasa in dai aure ne ya kamata a samu wanga abubuwa guda biyu, in ba haka ba ba kyau. Domin wani na iya soyayyen nan in dai shi kada ne, akwai abubuwan da ba zai yi hankuri da su ba. Ibn al-Qayyim al-Jawzi na babu labari kan wanga aya. Yace wani bawan Allah ne ya au wata bauyin Allah yake so, ya ji soyayyanta, ya ji soyayyanta, ba sa ba kyau fa, yana son ta ba son wasa ba. Shikenan rana ɗaya an daura aure, aka kawo su suka shiga gida, an kawo ta tana nan ko yana gida ne aka zo da ita. Shi sa yana daki she ta shigo. Da shigowanta da ta tube she ga alaman tana da irin tana Hausa ƙyale ni kaji. She ga alaman tana da kuraje. Mun gane ko? She ga cikin alaman jikinta akwai wani kuraje da wani tambo tambo. Ka san mata suna kunyan jikinsu. To she ga alama da ya ga da gani da kuma yana son ta da gani, she ce mata kamar idona idona. She ta ce lafiya, me samu idonka? Ya ce idona kama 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 kama. Shikenan she ce mata ban gani.
Ayyo.
Akai akai ya ce bai gani, aka shigo aka fita ya ce bai gani. Shikenan she ya zama ƙaho. Suka yi rayuwa da ita shekara 20 kan makaho. Da ta rasu she mutane suka ga alaman kama a malam ashe kana gani? Ya ce ina gani, turan da kawo ta ina gani.
Allahu Akbar.
Ya ce ban son saboda kurajen da ke jikinta, in ta ga alaman ina gani ya sa mata damuwa. Shi yasa ina tausayin ta ƙwarai. Shi na bar na yi rayuwa da ita matsayin makaho don ta samu comfortability wurin zama da ni. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Akwai ni na so in ba so in ba tausayi bai yayi wanka.
Sam.
In ba tausayi ba jin kai ba yayi wannan. Kaji mutum ya zauna da mace shekara 20, shekara 20 don ta yi comfortable. Shi yasa in kana son mutum kana ba shi comfortability ne. Ba in kana son mutum kana takura ma rayuwar mai shi ba ne. Shi yasa kaga wani akwai soyayya amma shawayi gari a farke. Domin takura na ciki, ba samun kwanci hankali, damuwa na ciki. Shi yasa ya kamata soyayyan nan akwai jin kai. In ba jin kai bai yi. In ba jin kai bai yi. Sannan ana iya wani kuma jin kai, jin kai, jin kai, jin kai, jin kai. In ba soyayya shi kuma bai yi, an kare a farke. Wallahi wani abu ya bani tsoro nake wanga karatu. Ga abin da ya bani tsoro. Malamin Daurawa Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Ya ina sauraron shi. Shi na ga wani bidiyon shi na kwantar da hankali na ji. Wallahi jiki na yi kusan wuda ni kusan wurin kwana 5 kenan ko sati dai malam ba ni cikin hayyaci na. Sai aka tambaye shi malam ya labari, shi ce ga labari. Yace ina nan kai sai shi wata bauyin Allah ta shigo mini. Lafiya? Tace malam na zo ne sake mijina. Nazo ne kai shaida, ina son kai shaida mijina ya sake ni. Yace bauyin Allah mu nan ba mu sake. Ba mu sakin aure, mu nan muna gyarawa ne. Tace to amma ni na zo a sake ni. Sai ya ce lafiya? Tace mijina ne, ni da shi mun zauna shekara kusan ina jin labarin lokacin da ta zo tana da kusan 47 kenan, sauran shekaran ta uku ta yi 50. Watan tana wani 47 years kenan. Macen sauran 50, macen da za ta 50 years ta zo ta ce ba ta son aure. Ta ce lafiya? Ta ce to yara akwai yara wa akwai yara, yara nawa? Yara tara. Yara tara. To me yasa? Ta ce gaskiya ne, auren nan ban so. Wanda yasa nike zaune gindin wannan auren shine babana, mahaifina. Shi yasa nike zaune gindin wanga auren. To amma yanzu aka nuna maka maganan ga babana ya mutu kwana 50 kenan. Ta ce wallahi wallahi ranan da babana ya mutu ina cikin mugun bacin rai domin na rabu da masoyina. Amma kuma mutuwan babana kuma ya faranta min ciki, ya faranta min rai ƙwarai. Na ji na ya bakanta min rai ya kuma faranta min rai. Bakanta min rai ni da masoyina mun rabu babana. Jin daɗin da na yi Wahalan da nike ciki aure kusan shekara 20 da 'yan kai ko kusan 30 da 'yan kai nan, Allah zai fi da ni ciki.
Allahu akbar.
Wato na rabu da masoyi, sannan kuma zan rabu da makiyi. Ba ki son shi? Ta ce ban son shi sam. She ma ya tambaye ta, ana munana miki ne? Ta ce ban da abu guda haka da zan munana in ce mai wanga mutumin banza ne. Ya kyautata min ƙwarai, amma tun da aka daura auren nan ban son shi sam. Ta ce malam, barin gaya maka wani abu. Duk sanda ya fita in ya je kasuwa, ina addu'a labari ya zo ya mutu.
Wayyo Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yanzu kaga wanga ta fito ta faɗi kenan. In dai wanga ta zo ta yi wanga bayani, mata nawa ke baya suke da wanga abu cikin kansu?
Yawa.
Maza nawa ne yanzu in kun fita matan ku na jiran ku zo gida a kawo ku gawa? Wa ya sani cikin mu ma ko akwai wannan? Malam ya ce yanzu na tabbatar in manzo Allah ya ce ayi abu in ba yi ba, bala'in da ke ciki.
Allahu akbar.
Eh, manzo Allah ce in za a daura aure a tabbatar namijin na so, a tabbatar mace na so, kowa ya fahimci abin da zai shiga ciki sannan a yi. Duk abin da iyayenmu ke ta cewa eh a daura aure ba soyayya nan, karya ne, ya saba ma Qur'ani, ya saba ma sunna.
Allah.
Allah da kansa ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah da ya kawo mu duniya ya ce za ku daura auren, wannan auren nan ka'idan shi ne ya kamata a tabbatar da soyayya, a tabbatar da jin kai. She kai dattijo, dattijon zango, she kai ka ce ba komi, she in ma kuma ta ce ba akwai komi.
Na'am.
Ku da kuke cewa ba komi nan, wanda ya halice ku ya kawo ku duniya ya ce ka a yi wannan auren shaida soyayya.
Allah.
Ya Allah zai ce a yi da soyayya, ku ku ce a'a ba komi, je ki zauna ba komi, ba komi. Sai malam ya kira mijin, yana tambayan mijin ya abin yake, ya ce wallahi na ba ta so na sani. Ya ce ta zagi babana don sake ta na kiya, ta zagi mamata don sake ta na kiya, ba wani abin da bata mini ba don sake ta na kiya.
Wayyo.
Kaga wa'ansu yanzu wani na kallon mu ya ce to yara taran nan fa, mijin ya ce kaga yara taran nan duk saduwan da za mu yi kokuwa ake yi, yara taran nan duka da kokuwa aka haife su. Yara duka da kokuwa aka haife su. Wanga wani irin rayuwa kenan. Sai malam ya ce mata to yi haƙuri tun da kima babanki biyayya har baban ya rasu, ci gaba da biyayya mana, ko kin samu wani rahama wurin Allah. Ta ce malam bai yi wanga wurin, bai yi sam, bai yi. Ya ce kin samu wani ne inda kike ga fa shekara 50 kenan zai yi in kin bar wanga auren ba za a dace ba. Ta ce ai ta ba wani abin ne mata zafi, ba wani abin da ma yi mata zafi sam, ita dai ta bar ganin wanga mutumin kurun cikin rayuwanta. To kaga akwai abu guda da malam ya faɗi ya burge ni, soyayya ba gyara shi sam, bai yiwa ba shi a ce ya zo, tunda ba shi ba shi ne.
Allahu akbar.
Ba gyara soyayya wo. Sai sa ina gaya muku duma, kowa za ka auri, kowa za ki auri, ka tabbatar kana so kuma an reciprocate soyayya.
Na'am.
Ka tabbatar abin da kake bayarwa nan ana baka shi, ki tabbatar abin da kike bayarwa nan ana baki shi. In ba haka ba zaman bala'i ne da masifa da cin mutunci, zama ne la ilaha illallah, zama ne na ba bala'in wasa ba. Aure ba riga za sa fite ba, ka san ka sa riga da safe da dare ka fite, ko takalmi ka fite ba. Aure ba haka yake ba, ba haka yake ba. To wannan bai bani tsoro ba kaman wanda suka zo kasa suna comment. She wata ta zo ta ce ai ni ma wanga masala na kenan. Ita na kasance ce wallahi ni kullum ina addu'a in ya fita kai komo gida. Kisa in ka duba akwai wanda suke Turai sun min shaida, wanda suke America da wanda suke Canada da wanda suke Germany da wane ne England da wane ne duka baki ɗaya. In miji ya rasu ko in mata ta rasu, prime suspect shine couple, kai miji ko matan nan. In dai an zo an iske miji ya rasu, to prime suspect ita ne na mace. Haka kai kuma matanka ta rasu, she an wanke ka tukunnan. Domin mutane da yawa suna iya ba su so cikin dare shi su kashe mazansu, wasu kuma su kashe matansu. Yanzu mutane nawa muka sani matansu suka kashe su? Shi an tashi kiyama ranar yawma tubla sara'ir. In ba duba wallahi in ba son ka ba son ka, kuɗin ka bai komi.
Gidanka bai komi, motanka bai komi, alherinka bai kawo soyayya. In ba so, ba son ka ne. Allah ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ni Allah na sanya tsakaninku mawadda, soyayya, wani irin soyayya, wa rahma, da wani irin jin kai. Kisa dole in za yi aure a samu wanga ka'idodin. Kaga soyayya da kuma jin kai yana komi, ba abin da bai duba. Mace in tana so sosai, sa'an nan ta tabbatar ana son ta, ko in aure akwai soyayya, ko in wahala ana sha, amma ana zaune. Kai, barin gaya muku ma, ni da ku duka mun tabbatar auren da aka yi da soyayya ya ka kare. Ana iya yi wani ma da soyayyan ya ake karewa, balantana wanda za a yi ba soyayya ciki. Mana ya ce to ina miki nasiha dai, don ka san in an zo masallaci dai ko in an zo wurin dattawan mu dai, kowane irin complaint zaka bayar na aure haƙuri za baka. Wannan ka'ida ne, kowa haka ne. Ko yaya an ce to bauyin Allah ya yi haƙuri, shi ta ce to malam na yi haƙuri, amma in ka ji an kashe shi, na gama ka da Allah ka yi shaida ni na kashe shi.
Wayyo Allah.
Billahi alazim. Ta ce malam in ka ji ya mutu ni na kashe shi, in ka ji ya mutu ni na kashe shi. Shi ya ce wani kana ji wai eh, ya ce baka taba sake ta, ya ce mata saki guda. Gaban ma da aka sake auren.
Allahu Akbar.
She wa'insu kuma suka zo kasa, har wata na cewa malam ni ma a taimaka min ina cikin wanga bala'i. Wanga da ce malam ni ma a taimaka min ina cikin wanga masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Soyayya, in aure in akwai soyayya da jin kai, akwai labarai masu ban mamaki ciki. Akwai wani bawan Allah ina jin shi ma matansa ya aure ta tun suna nan suna cikin kurciyarsu har suka girma. To shi ya zo ana mai sa wani, ya zo wani wuri ana mai aiki, shi yana cewa mai bauyan Allah ta yi sauri, ta yi sauri, yana son ya bar ya je wurin matan shi su yi breakfast. Shi ce na matanka? Ce matana na irin gidan da ake kula da tsofaffi ko kuma gidan da ake kula da irin marasa lafiya. Sai ta ce a'a shine kai da ta ku. Yace za ni shekara 5 kenan da safe duka ni da take ci abinci. A ce me ke damunta? Yace ta fita cikin hankalinta, ba ta san me take ciki ba. Ta amma kana zuwa? Yace ni ina zuwa. Shekara 5 kenan ba ta san wanda ke ci abinci da ita ba. Sai aka tambaye shi to ai ita bata san abin da kake yin ga duka ita bata sani ba. Yace an ita bata sani ba, ni na santa.
Allahu Akbar.
Duba in kana son mutum ko bangon gidansu ka gani yana baka sha'awa.
Sosai.
Allah jikan Sheikh Tawfik shi ya faɗi. Yace wallahi, ya ce duba in kana so mace ko bangon gidansu ka gani, layi bangon gidan gafa an yi shi kuma a takwami ne.
Sise.
A takwami ne. Lamarin soyayya yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci ƙwarai. Shi yasa da Abu Musa al-Ash'ari ke son ya daura aure, ya zo ya ce da manzo Allah ina son yin aure. Manzo Allah ya ce anazarta ilaiha? Ko ba ka hadisin ya zo ba? Ya ce anazarta ilaiha, ka duba ta? Sai ya ce a'a manzo Allah. Manzo Allah ya ce koma ka je ka duba ta. Ahra ko? Shi ya ce fa innahu ahra an yaduma bainakuma. Je ka duba ta, shine abin da zai gama tsakanin kai da ita, zai electrify, zai kawo chemistry tsakanin kai da ita. Kaji manzo Allah fa. Ai ka san manzo Allah da shi manzo Allah ne ya ce to ba da ma ku je ku yi komi. Ya ce a je ka duba ta, ka duba ta da kyau, ka tabbatar wanga yariyan ga ita kake so. Ashe akwai abin da ke cikin gangan jikin dan adam na mace da namiji da ke kawo soyayya. Wanga hadisin ga ya tabbatar muna kowa cikin jiki akwai abin da yake so. Hadisin ga ya tabbatar. She Abu Musa al-Ash'ari ya je gidan, ya ce da na je gidan na je na nemi wannan bauyan Allah, na ce ina ke bauyan Allah da nake neman ki da aure, manzo Allah ce in zo in ganki. Baban da umman she kaman bai musu ba. She yariyan na ciki ta ji Abu Musa al-Ash'ari na ba da labari manzo Allah ya ce a zo a duba ta da kyau. Sai ta ce ma Abu Musa al-Ash'ari in manzo Allah ya saka to shigo ka duba ni.
Allahu Akbar.
Amma dai ba shi ya saka ba, na gama ka da Allah gangan jikina ba abin dubawanka ba ne. Shi ce manzo Allah ya sani. Ya zo ya duba iyaka abin da ya kamata ya duba. Don malumin fiqh su yi saɓani, wai sun ce ana duban huska da hannu, Wani suka ce ya duba dai abin, wani ya ce wai daga nan kafada nan, kowa da abin da kai. Dawudu Zahir ya ce a duba ko ina.
Sise.
Ka san yan zahiriya.
Allahu Akbar.
Ya ce a duba ko ina, domin wannan abin na akwai uzurun shar'i da ke kawo wannan. Shi sa da manzo Allah ya ce da Abu Musa al-Ash'ari a nazarta ilaihan nan, wato yana nuna muna cewa matan nan da mazan nan akwai abin da kowa ke so.
Na'am.
Wani yana son doguwa, wani na son gajeriya, wani na son tsamurarra, wani na son mai kauri. Mun gane, kaman Afirka 80% mu mun son mata masu kauri. Mun gane, irin tsamurarru tsamurarrun na wannan turawa kenan. To shi yasa kaka ga bature na son abu she maka kaman kai ma kana so. Problem ne. Ka gane ko? Kaka ga wata tsiririya tsiririya, turawa kuma shi makaron dan iskan an kaga matan shi malam kaman sigari. Wallahi kamar an sha sigari ya bushe, amma yana jin daɗi da ita. To kaga ire-iren abin da suke son nan, mu halittan da Allah ya muna zai ba shi muke so ba.
Sam.
Ka fi son wanda ta ci ta koshi ta yi kauri sosai. Mun gane. To she ka je kana bibiyan irin nasu, in kai ka kare she ka ga kamar ba abin da kake so ba ne.
Wayyo.
Ba lalle washe mace tsiriya ke da kyau, wallahi wata tana da jiki kyakkyawa ne. Sai sa kake je kina damun kanki da wai kina son ki zama tsiririya, zai yi wannan ne bala'in aurenki, amma mijinki bai faɗi miki. Kai kuma batun tsiririya tsiririyan nan turawa ke so. Mu Afirka ma in kika rame ma shaka jiya ba lafiya ne.
Sise.
A wannan maganar gaskiya ne.
Haka.
Mun bar mata mu na wahala, suna wahala. Shi yasa in kina da kiba, saura da kibanki ba komi. Wani na obin fe obi fe. Shi yasa manzo Allah ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, je ka duba ta. Abu Musa al-Ash'ari na ba mu labari ya ce wannan da na duba tan nan, na auri mata fiye ga 70, domin sahabbai ana iya auri matan su rasu ko kuma ba dace ba a yi saki. Ya ce itan nan ba ban taba sake ta ba, ita ni da ita ne.
Allahu Akbar.
Kaka bar kuma ana zaune base wani na koro irin matan da yake so she ya burge ka. Domin wasu suna da daɗin baki, in ya faɗi ya faɗi shi ka ji oh yanda wani ke faɗin, a'a sunan shi wani, kai ma sunanka wani.
Na'am.
Abincin da kuke so ma daban-daban, wani na son wake, wani na son lafiwa.
Haka.
Mun gane ko? Wani tuwon shinkafa, wani dundu. Shi sa ba lalle abin da kake so shi ne nake so ba. Kaga manzo Allah ce ya je ya duba ta, ko balaraba ne, kun san yadda matan Laraba suke. Ya duba ta ya tabbatar yana so, aka ci gaba da zaman aure. Shi sa yana da kyau ƙwarai ka kwantar da hankali, kai kanka ka san wallahi abin da kake so kana jin shi jikinka.
Sosai.
Jikin ga bai kariya, jikin ga wallahi bai kariya, yana react da komi. Shi yasa ka duba abin da kake so, ka yi nazari, ka gane wanga kake so, sannan ka tabbatar bayan kai kana son nan ya kamata ita ma tana so. Ba mu kade ba, domin an yi abin kamar mu mazan nan mun mai da matan bayi ne. Ya kamata ita ma tana so, ke ma ki duba wanda kike so. Wata ita ba wata ba ruwanta da namiji kyakkyawa ne ko mummuna ne, ita tana son duka. Mun gane ko? To mafi yawa ne mu maza dai na za mu je da kyau, amma dai wata na son dogo, wata na son gajere, kowa wata na son mai kiba, wata kuma na son samurari. Akwai wata mata son mai tumbi.
Wayyo Allah.
Don ta samu ta kwantawa kan tumbin ana fira.
Sise.
Kowa da abin da yake so. Duma wallahi kaka yi wasa abin da mutane ke yawan magana kai, she maka kamar shine abu mai kyau. Abin da ka ji jikinka na so naka kenan, yadda Allah ya yi ka kenan. Amma mun doki rayuwarmu, muna enforce rayuwarmu kan mutane. Muna enforce abin da muke so, muna takura da mutane, har mu bar mutum na kunyan kai. Kaga ji kunyan kanka, wanda ya halice kan nan ya san tunda Allah ya halice ka yanda kake, yanda ya kama da kai kenan. Sai sa kaka ji kunyan abin da kai kake so, faɗi ai kai kaza kake so.
Allahu Akbar.
Wallahi mace ya kamata samu rarra kaza fara, shi kace amma ni baka nake so.
Kawai.
Period, ya kare. Ya kare. Wallahi ni ina son slim, ya ce ni me zan da slim? Ni ban son slim, ni ina son thick, thick, heavy, thick. Shi ka ji a ya ce eh ni nawa kenan.
Na'am.
To wanga abubuwan ga da muke gani muna magana, kaga wani suna dariyan ga, to rayuwan kenan. Wallahi rayuwan kenan. Manzo Allah ya ce diba macen ƙwarai ita ne wanda in ka duba ta, nazarta ilaiha me sarratka, shi kaga ta sa maka jin daɗi, wani irin jin daɗi. In dai Ka duba ka samu jin daɗi, ya kamata abin da zaka duba nan kana so. Haka manzo Allah ya ce. Manzo Allah ya ce mace ita ne mace sosai, ita ne wanda in namiji ya duba ta shi ta sa mai kwanciyar hankali cikin zuciya. To yanzu she kai kaje ka debi characteristics wata na wani wanda wani ke so ka kawo, ya za ka yi ka duba ka ji daɗi? Ya za ka yi ka duba ka ji daɗi? In doguwa ne, kwantar da hankalinka ka nemi doguwa. Dogaye in akwai wanda ba su son ka, akwai wanda ke son ka. In gajeri, wallahi zai kai gajeriya kake so. Akwai diwa, akwai waɗansu mun gaggan su dogaye ne sayayyu, ka ga matan shi. Ka ga matan shi kaman an karya kwado. Amma ita yake so, yana mutuwa kanta.
Sise.
Wallahi yana mutuwa kanta. Yayi very very important. Da wanga bauyan Allah ta zo ta zauna wurin malami tana gaya da malamin kamar ban son shi, in ya fita kuma ina addu'a a kawo min gawan shi. To kaga wanga ta yi ƙoƙari ta fito ta zo ta yi bayani. She na tuna da zamanin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kai wallahi manzo Allah ya gagara.
Sai.
Duban ranan da ita wanga bauyan Allah daga cikin sabon mata ta zo wurin manzo Allah, manzo Allah ce lafiya, ta ce manzo Allah mijina wallahi ban da kuskure guda haka da zan dokin kama shi da shi. Ga nagarta, yana min nagarta, ga nuna min soyayya, ga karamci, ga kaza ga kaza, amma ina tsoron bayan na musulunta kuma butulce. Manzo Allah ce me kike nufi? Ta ce ai butulcin aure ban so, ina tsoron butulcin aure. Kamar cikin wanda suke comment gudan na, wata ta ce wallahi cikin mijinta, don ina da comment na, kaga akwai wani abin yayi very important ka zauna ka saurari.
Ina.
Kaga kamar irin su Dr. Sani Pantami, Dr. Isa Pantami da manya-manyan malumman ga in suna karatu yana da kyau almajiri ko malami ka zauna ka saurare su.
Insha
Zai yi abin da zaka ji wurin su na rayuwarka gaba da baka ji shi wurin su. Wanda inda nazarin shi ya kai shekara 30 baka kai wurin.
Allahu Akbar.
Fadlullahi yutihi man tasha. In aka Allah ya abin, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Wallahi akwai wani abin nan in ba wurin wani malami irin malumman nan zaka ji ba, ka buɗe littafi ka gaji baka gani. Amma shi cikin sauƙi Allah ya bar ya gani. Wani ma ya haddace tun yana yaro ƙarami. Yanda abin yake kenan. She wata bauyan Allah ka ji abin da ya bani tsoro, don ina yin na manta da wasu maganganu, abin da ya kara firgitar da ni. Ita wanda ta ce malam dan Allah ni ma a taimaka min, ta ce ni shekara gaba da mijina ya kwana da ni so uku.
Wayyo Allah.
Ta ce ban yadda sam sam ukun ma tana fama ne in ran da ta ji tsoro an ce kamar akwai tsinuwa, akwai hushin Allah, wato ranar imani ya zo kenan, she ta sake.
Allahu Akbar.
Amma so uku, wallahi na rasa muku da Allah, 80% problem yana cikin zangon mu. Amma kowa ya yi shiru, an yi shiru. Za a daura auren, ana duban wake America shi za ba mata, wake da kuɗi, wa ya fito gidan wani. Ba abin da yariya ke so ba, ba abin da yariya ke so ba. Ana aure ita wanga da tace ta zauna saboda babanta ko ita wanda tace mala a taimaka min, tace ita ma ta yi umman ta ce ba ta yadda a raba auren. Wallahi ni akwai wanda ta zo office wurina, Malam Latif ne shaida na, tana sintiri kan yanda za mu je wurin ummanta mu yi mu ja ma umman aya, mu ja ma umman hadisi, umman ta ba da dama miji ya sake ta. Ko ta gaji ta bar zuwa. A ayin kai wasa ka saya ka ce aka sake aure, an ce da kai bakin ka ciki. Mutane zango shi yasa da ta gaji shi ta bar zuwa. Wallahi ta gaji ta bar zuwa. Kuma ina nasiya nake masauran malumman mu duka baki da kaka yadda sake aure wurinka. Wallahi mutane zango sun sa maka magana. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wanga bauyan Allah ta tako ta zo, kaga manzo Allah bai tsoron uban kowa, bai tsoron ko munafuncin kowa, an kai ma aya ya sauko ya ci ubanka.
Sam. Allahu Akbar.
Shi yasa da wannan bauyan Allah ta zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga masalan da nike da shi, mijina fa mutumin kirki ne, amma Annabi Muhammad ni ban son shi. Kaga manzo Allah bai ce mata kaman koma ki je ki aure bo, aure ba batun soyayya ba ne, a kwanta yayi. Manzo Allah bai faɗa ga. Manzo Allah ya ce to abin da nake son ki sani, ni addinin da na zo da shi, in mace ce ba ta son aure tana mai da sadaki ne. Shi yasa ataruddina ilai hadiqatahu, kin mai da sadakinsa na gona. Akwai ruwayan da ya ce ta ce ta mayar har ta kara mai. Kaga wanda bai son kafa Bai son ka ne. Manzo Allah ya ce a ke dai ki bashi, ya sunan shi, sadaki. Ta je ta shirya ta kawo sadakin. Manzo Allah kuma ya kira mijin ya ce sake ta. Dan Allah zan tambaye ku, ya nazarin hadisin ba mu ji manzo Allah ya yi nasiha ba. Ai da kamata ko ni Ustaz, ya kamata manzo Allah ya ce mata, ha bo mai Allah, ni ne Annabi Muhammad, ni ne Allah ya aiko ni, ni na zo da wanga addini, haƙuri ne. Amma bai faɗi ba, bai faɗi ba. Me yasa? Saboda manzo Allah ya san waja'ala bainakum mawaddatan wa ba shi. Manzo Allah ya tabbatar ba soyayya ba gyara shi. Sannan bai yiwa ni Anas in sama ustaz soyayya ko shi ya samin soyayya. Abinda nike so Allah ya halice ni da shi, ba mutum zai ba samin ba. Abinda mace ke so, balantana mata, wallahi nasu yafi ƙarfi. Kun ga su mata kuma in suna soyayya ba munafunci.
Sam.
In mata na soyayya tsakani da Allah ne, maza ma ne suke da matsaloli. Amma mace in kaga ta kafa kai ga abin da nake so, to billahi lazim tana so ne.
Allahu akbar.
Kuma in ta ce ba ta so, ba ta so ne. Ba wani abin duniyan ga, ba wani abin duniyan ga da zai burge ta, sai dai ta zauna tana dako. Kuma wallahi in mace na dako, billahi azim ta fi maciji. Kun ga ai maciji, kun ga da yake labewa ko in zai maka baka sani, to haka mace za ta maka, ta fito maka inda baka zata ba. Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wanga bayanin ga da muke muna nasiha ne ga wanda suka zo daga baya ko wanda za su zo daga baya. Ku yi la'akari da lamarin soyayya da jin kai da tausayi cikin aure. Mun tashi cikin zango mun ga wanda suka sassauko Turai, yara ba su son su sam, su ta bi suna ba da kuɗi, a ba rafaninta kuɗi, a ba manta kuɗi, a ba babanta kuɗi, ba ta son shi ya aure ta ya sa daki. Wani ma shi ya sa ta daki sannan shi ya fara wulakanci kuma. Ba ta son shi kuma ga wulakanci. Ah, duba, barin gya muku wani magana ku gane. Akwai mutane da yawa suka ɗauki mata suka kai su Turai, suna kaiwa suka rabu da su. Kai ba ta son ka, ka kai ta Turai, ka kai, ai dole a rabu, dole a rabu, dole a rabu. Ba wai turan ya ba ta dama ne ta samu ƙarfi. Don muna da matan da ke Turai kuma suna doko maza suna kawowa, akwai su. Shi yasa ba batun wai kaiwa Turai ba ne, ka tabbatar mace in kana son ta wallahi ba batun Turai ba ne, ba ruwanta. Ai akwai mata ma da yawa da za mu da Turai ba. Ita za ta, akwai wanda ma wallahi za mu daura aurenta, take ce ma mijinka ma ita ba ta batun Turai ba, ya komo Ghana su yi zaman su.
Allahu akbar.
Eh, ta ce wallahi ita ba batun Turai dame ta ba, in dai ya yadda ya komo su yi zaman su to ya komo. Ita ba ta son a taka batun Turai, ballantana a ce kamar ana son a kai ta Turai. Soyayya shi wani abu daban ne. To wanga ne na ce bari in yi farkarwa a kansa, domin yana da wuya mun zauna muna batun tauhidi, ya kamata mu yi bayani wanga. Mutane na damuwa, mutane na cikin wahala, mutane na cikin bala'i, mutane na cikin masifa, mutane na cikin damuwa, musamman mata. Mata, mata, ga wa'azin da ni da Marab Latif muka yi batun aure wani lokaci kamar wata 3 da shi kaga mutane su zo kai mala ba mu wa'azin nan, abu bai kai ma 120 minutes ba, kuma muna yi ma muna wasa da shi, don ana yi ana dariya. Ashe problem wani ne kenan, wani problem shi kenan. Har wani ma ya zo wurin, na zo na read commenting daga baya, shi ne ce wani wallahi da na bar tun tauhidin gaban nan wanga wa'azin ne. Ya zan bari, ya ni zan bar tauhidin zo na batun soyayyanka, ni na ce ka je ka sa kanka cikin bala'i.
Allahu akbar.
A'a, amma ran da ta kama shi mu yi ko?
Haka.
Kowa da abin da Allah ya sa shi. Wani shi batun gasulun saye ne shi zai ta yi, yana ƙoƙari ƙwarai, wannan ƙoƙari wurin wazin alwala, eh, wannan ƙoƙari wani bi ma me shi zai yi, ni ma na zauna in ji. Amma ni zai wazin alwala bai yi, bai tafiya, kowa ya yi kwana. To ya kamata yi batun mushiriki, dan bid'a, kafiri, musulmi, Ahlus sunna.
Allahu akbar.
Sise.
Shi Yankopɔn aboa me paa, me adeɛ wɔ ho cikin taimakon Allah. Kowa da abin da Allah ya bai shi.
Na'am.
To bayan Allah, wanga shine matsalolin da ke tafiya. Ina roƙon Ubangiji Allah. To Allah na iya komi.
Abin da ya ga dama shi yake yi. Ana iya ba soyayya, Allah ya iya yi kawo soyayya. Abin da ya ga dama shi yake yi.
Sai.
Nasiha dai muke yi ga waɗanda suke shiga inda ba a son su, ko wanda inda iyaye, musamman wani yana zuwa ga iyayenmu da mahaifanmu ta ɓangaren iyaye mata da ɓangaren iyaye maza. Saboda Allah ku zauna da yaranku mata. Wani ya zo neman ki da aure, kina so ko? Manzo Allah ya ce kamu daura auren nan shi an nemi izini. Izinin na a bata dama ta gan shi. Ko? In ta gan shi, manzo Allah ya ce ita budurwa izininta shine ne sukutuha. Kaga shi ta wani dariya, abin ya burge ta. Amma ba ta so, ta kuma ta ce amma wanda aka zo nan ban so.
Allah.
Wallahi in ba soyayya bai yi, bai da ran da kuma zai yi. Na taba jin wani fira, yanzu na tabbatar da shi. An ce wai matan fantawa, haka aka ce wai matan fantawa. O ga Yasir na girgiza kai.
Allahu Akbar.
Kai fanti ne ko? Kuma gaskiya ne abin da zan faɗi. To tun ban faɗi ba yana girgiza kai. In aka daura musu auren da ba su so, ka gane ko? Ba su kiyawa ta te. To amma shi ta samu kwalba, kaga kwalban na akwai, in kai sa'a ma a gama ka da na Fanta ko na koko. Amma akwai kwalban biya biya, akwai na su Smirnoff. Shi za a nika, a nika shi sosai, kaga yayi kaman gari, garin ya sunan shi, garin tuwo. Ka san garin tuwo ƙarshen nika gari kenan, ƙarshen laushi kenan. To kaga in ana sa, in da kaman za su zabke nama ko ana sa su magi, a sa su onga, su ma dangin magi ne ko, a sa spices nan duka, ana deba ana sa, ana deba ana sawa.
Mm.
Shi ma na nan, shi ma a ɗebi maka hannu guda a sa maka.
Wayyo Allah.
Ya sa haka za ta yi, haka ta ce shin na wana kiran shi slow motion. Ka gane ko? Domin shi kwalba, ku duba dalilin kwalba, shi kwalba ba yanda za ka iya digest, bai zuwa ko ina. Shi sa haka zai ta shiga, mutum na ci shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, yana shiga, yana shiga, shi ka kama hanji har ya zo kan in ya jima sosai, kun san shi, shi kaman wuka yake, shi ya zo ya dagula kayan cikinka, an kai ka asibiti kama kama shi lahira. Akwai wani cikin zangon gada aka daura aure, mun shi ma mun ji labari tun muna makaranta. Babanta babban malami ne, ya doke ta da ƙarfi ya ba almajiri. Ta targima ta ce ba ta so, aka masa, aka kai ta gidan auren. Ba wasa ba fa. Ta aka yi buɗe kai, ta ce to ta dafa mai abinci ba komai, amma ba ta dai ya kwana da ita ba. Malam ta shirya mai abinci, ashe guba ta sa. Da ya zo ya yi shakkan abincin bai ci ba, aka ba dabba, dabba ya ci ya mutu. Wurin ranar ya sake ta. Ranar ya sake ta. Allah ya ko ranar ya sake ta. Kaga da lahira za shi. Inda ya yi sa'a Allah ya bari ya gane, domin wanda ya ce bai son ka gaba da shi kaga yayi lem, ya ce gaban ku ga karkara, kai kanka ka sa akwai problem. A'a, to ci mana, ai so ai ta kake so ci mana. Ai ba tuwon kuru kake son ka ci ba ko? To.
Sise.
To amma ya gane, ya rabu da ita. Wallahi muna zuwa sha ce malam kaga wanga, lokacin muna karara sha ce wanga ga abin da ya faru. Ta samu kanta ta je ta yi wani aure tana tare da mijin. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Annabi Muhammad yayi wanga abin, ya raba wannan auren. Shi sa kaga kaman da abin da malam ya ce ba ta so sake tan nan, ya tabbata cikin sunnar manzon Allah ai wannan. Eh, ya tabbata. Ya zo ya zauna kuma yayi bayani, mu duka muka ji, jikinmu yayi sanyi. Rayuwar mu ko duka kenan mu duka. Shi sa wannan ina nasiha na farko zuwa gare ni. Da mu duka muna yanzu mu duka mun zama ubanni ko?
Mm.
Mu duka mun zama ubanni. Sannan kuma nasiha zuwa ga sauran al'umma, mu yi la'akari ƙwarai da lamarin aure. Lamarin aure rayuwar mutane ne. Kaka doki rayuwar wani kai wasa da shi. Kaka ka mai da rayuwar wani kaman wani loman tuwo ne zaka jefa cikin bakinka. Ka doki yariya ka je ka sa cikin bala'in shekara 20. Da malam ya tambaye ta abin da ya bani mamaki, da ya ce to yanzu ko kin samu wani? Ta ce ni ban samu kowa ba ma. Ko don ana iya wani ya samu wani. Shi ya ce to yanzu inda kike ga shekara 50 kenan, in kin bar wurin ga auren ya zaki? Ta ce ba binde mata zafi. To kaga Ustaz ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Shi yasa muna roƙon Allah Ubangiji Allah ka gyara mana lamarin auren mu. Shi yasa ranar Lahadi muna da aure guda biyu.
Insha Allah.
Na farko na Sheikh Abdul Latif Salah.
Allahu Akbar.
Sannan kuma na babban dattijo mu Alhaji Adama. Malam Abdul Latif zai daura aure, Alhaji Adama kuma shi ma zai daura ma yariyarsa aure. To wanga duka auren duka namu ne, Darul Hadis duka namu ne. Na farko ranar Lahadin nan, shi yasa ina kiran samarin Darul Hadis da jama'a mu duka, mun zo masallaci 9:30, kan 10 mun kai gidan Alhaji Adama.
Insha Allah.
Insha Allah muna kaiwa 10 o'clock nan, dama mun san da mu muke daura auren mu. Da mun kai no mun fara no 10 nan, kan 10 10 10 10 10 15, inda Allah bai kashe mu mun kare. Mu ko da mun gama no shikenan an kama daura magana ya kare. To da mun zauna wurin mu ci mu sha mu yi fira, amma muna da kuma waliman Sheikh Abdul Latif. Shi yasa da mun kare she mu hau mota, tunda Alhaji Adama shi ma akwai da waini akan shi, she mu bar shi, she mu hau mota daga wurin nan mu komo Darul Hadith. Da mun komo Darul Hadith nan da mu zo mu yi wazi kamar wani minti 30 haka. Da mun kare minti 30 nan, la ilaha, kulu washrabu za mu yi.
Allahu Akbar.
Don manzo Allah ya ce ma Jabir, aulim walau bi shatin. Eh Jabir, kaji.
Na'am.
Manzo Allah ya ga ya bullo yayi kyau yana haske. Shi manzo Allah ya ce Jabir lafiya, kaman kai aure? Yace ƙwarai manzo Allah na yi aure. Shi manzo Allah ya ce a'a, budurwa ko bazawara? Shi ya ce manzo Allah bazawara na samu. Manzo Allah ya ce a'a, halla tazawwajta bikra, ya baka aure budurwa ba, tulaibuka wa tulaibuha. Ku yi wasa da juna, ta buga kanka ka buga duwawunta ko?
Allahu Akbar. Sise. Allahu Akbar.
Shi ya ce manzo Allah ni dai bazawara na zabi, ko na zabi bazawara ne don babana ya mutu ya bar mini kanni mata. To wannan kanni matan nan shi na zabi bazawara wanda yake ita tana da experience lamarin aure. Ka gani za ta yi haƙuri da ni, ta duba ni, sannan kuma ta taimaka ma kuma kanni na mata na, ta taimaka ma kanni na mata mu rene su tare. Manzo Allah ce ya Jabir asabtal fitra.
Allahu Akbar.
Jabir kai daidai, kai daidai. Haka manzo Allah ya ce fa Jabir kai daidai. Shi yasa wani lokacin nan ana iya bazawara fa, kai bazawara ne wallahi, in ba bazawara ba wahala za ka yi.
Wayyo.
Domin manzo Allah da zai fara da manzo Allah zai yi farkon auren shi, bazawara Allah ya bashi. Khadija ta kwantar da hankalinta ta bincika lamarin. Ayo Khadija fa ta jima ta lalayin manzo Allah. Ta sa shi ta bar aka gama shi da yaro, yaron ya ce suka je suka kuma tana tambayan yaro ya yake, ta ce kaza, ita ma tana kakkallon shi kaza, ana zuwa ana manzo Allah kuma shi yana mata kasuwanci, shi ma ya santa.
Sise.
Shi yasa kaga wato ana haka da haka na zuwa ana shikenan. Shi yasa da suka auren nan, la ilaha illallah, nan da nan yara daidai shida,
Allahu Akbar.
nan da nan yara shida. Manzo Allah kun ya zauna kanan Khadija, Khadija la ilaha illallah, ko bazawara ne, bazawara ce. Matan manzo Allah duka budurwa guda kurin ya aure Aisha, amma sauran duka zawarawa ne. Ta taimaka ma rayuwar Annabi Muhammad. Shi yasa ran nan Aisha ke son ta yi wani gadara, ta ce manzo Allah to na Khadija ga kuma ai wani bazawara ne kuma kana ta yawan maganan ta. She ce ai barin gaya miki, tunda nake samun mata ban taba samun irin Khadija ba. Kyauta ne kurun Allah ya bani Khadija. Don manzo Allah na iya kawayen Khadija ta rasu, sananin kaunan da manzo Allah ke ma Khadija, she ya yanka dabba ya raba nama a ba abu a kawayenta. Wato ta rasu amma manzo Allah har yanzu duba kuma da yake tare da ita bai yadda yayi aure ba sam shan da ta bar duniya.
Allahu Akbar.
Ga soyayya, ga nasuwa da kwanciyar hankali da take ba manzon Allah, sannan kuma ta doki arzikinta kuma ta ba manzon Allah, ta doki kanta kuma ta kara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don Allah in baka son wanga me kake so?
Sam.
Shi yasa duba Khadija ranar da manzo Allah ce ta kawo mai farfesu, manzo Allah ce ta kawo mai farfesu shine pepper soup, shi ba haushe ke cewa pepper soup, turanci ne pepper soup. Yace a ji a kawo karkara, ta je ta kawo, ta shiga madafa gadi kan ta dawo Jibril ya zo.
Allahu Akbar.
Ya ce manzo Allah Khadija ka ce muna mata sallama.
Allahu Akbar.
To me ya kawo ka? Ya ce Allah ya ce a zo, ya ce in zo in gaya maka ka gaya mata an gina mata gida cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Siffan gidan kaza da kaza da kaza duka Allah ya ce ka gaya mata, in ji Allah ya ce mu muka baki Khadija.
Allahu Akbar.
A shi yasa wani nashi bazawara ne. Akwai wani dan wanmu da zai aure she na dan shiga da shi office kadan na mai nasiya, na ce to da ko ta bazawara Da ina so in gama su. Ya ce wallahi malami kaza na yi na yakiya, na yi na yakiya. Wato shi yana ganin kamar wato ni ya ni bai haka nan ba, ni zan mai dabara. Shi na ce to ba damuwa. Shi na rabu da shi. Malam ya je auri budurwan shi, suka tayi ba su kai ko ina ba, farra shi abin ya tarwase. Shi ya komo ya ce malam bazauran nan tana nan. Na ce tana nan. Yanzu haka ita da shi ne kamar Alasan da Fusaini suke.
Wayyo Allah.
Allah wallahi kuma ta girme shi, amma yana ce malam ba abin da nake so kamar ita, ina son ta ƙwarai. Kuma yana buɗe baki yana gaya mini. Ba ina ce ka auri buduri ba ne kai zo zan problem o, don na san ku yanzu ga ya bani problem. Yanzu haka an ya cire wurin ga kurum a ta cewa na ba haka nake nufi ba. Kun ga zawa buduri su dama su ana son su, to amma ina magana ne don zawara wannan su kuma a juya a kalle su ko don akwai wani gidanmu, akwai wani gidanku, wani yayana akwai bazawara, kannina cikin yara mata duka akwai su. Ku gane cewa don sun yi aure sun sakunna zai yi ba su dace wurin ba, yanzu wurin ka da zuwa dace.
Ina.
Na'am.
Shi yasa bai da kuma na mace wata yi aure ɗaya ko so biyu ko so uku, kai dai a yi ba komai. Nana Khadija ta yi biyu sannan to ta auri manzo Allah, shine na uku. In baka sani ba yau ka ji. Khadija manzo Allah ne mijinta na uku. Ko? Eh, ai na ba su abin da ya tabbatar kenan. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya gyara mana auratayyan baki ne. Sannan abu kuma na biyu da nake so yi magana kan shi, don yau karatu biyu na son shigar da shi cikin lokaci guda. Wani ne ya ce malam jarabta ya same ni wuri kaza, jarabta ya same ni wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. To kaga wani na iya in ko me zai kama bai yi. Ya ce mun je karɓan visa mu 10 ne, ni kare aka hana ni. Wata na son ta aure ni ta kai ni Turai, an ba kowa passport, ita kurun aka hana ta. Abu kaza kaza, an yi kaza da wai ma da za, wai lokacin da ma za a daura auren umman shi, ragon da ma aka zo aka daure, an ba shi labari ragon ya mutu. Kuma ragon so biyu ya mutu, na uku ma sannan aka yi aka samu ragon da ya rayu, sannan aka daura auren. Shi na rasa ko kuma ana daura auren da rago ne. To ya ce wuri kaza, wuri kaza, ya koro ya kare. Shi ce mala ana ce min an min ya ma na kiya, amma yanda abin nan ke zuwa yanzu nan. Shi to ni kuma ina tare da ku sosai. Shi na ce bari fara tambayan ka, na ce kai sa'a kuwa.
Na'am.
Kai sa'a ka tambaye mun baka da ka kare naka.
Wayyo Allah.
Shi na ce, ya ce malam shekara 3 fa ba kyau, shekara 3 problem zalla. Shi na ce ka sa annabi Ayyubu? Ya ce a. Na ce ya kaza ya same shi, kaza ya same shi, kaza ya same shi, shekara 18. To shi sa fidda ukun kan na cikin 18 annabi Ayyub, ko kuma auna abin da ya same ka da abin da ya samu annabi Ayyub. In kai kana gani an maka, annabi Ayyub jikan Annabi Ibrahim ne. Domin da Allah ya ce wa min zurriyati kaza da kaza wa Ayyuba, maluma suka ce cikin suratul An'am wannan damirin nan ba yana komawa kan Nuhu ba ne, yana komawa kan Annabi Ibrahim ne. Kakan shi ne Annabi Ishaq. Annabi Ishaq kuma Annabi Ibrahim ya haife shi, amma jarabtan ga ya shafe shi. Amma da ya saya ma Allah, bai ce kowa, bai ce wani ya mai ba. Da ya saya ma Allah, Allah ya ce mai fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Shi sa kai ma wallahi da nike gaya mai batun annabi ya burge ni ƙwarai. Ya ce Allahu akbar malam ban taba ji ba, zan koma yi hankuri.
Allahu akbar.
To da wannan ne nike son yanzu mu gane waɗanda suke cewa malam in na kama nan bai yi, in na kama nan bai yi, kai almajirin annabi Ayyubu ne, je ka shiga layin, kai irin hakurin da yayi, abin da Allah ya bashi kai ma Allah ya baka.
Insha Allah.
Shi yasa ba wani batun nan nan nan, mu duka yana samu mu duka mu yana iya kai abu bai yi, kowa yayi yayi, amma kai kai bai yi. Yaran kowa ba problem, naka problem. Wurin aikin kowa ba problem, amma kai aikin ka problem. Auren kowa ba problem, amma kai aikin ka problem. Ba shi ke nuna wani ya maka ba. Allah na jarabtan ka ne, inji manzo Allah ya ce a gaya mana wanda imanin shi yafi ƙarfi ga Allah wurin Allah, shi Allah ya kaurara wurin jarabtansa. Manzo Allah ce mu annabawa mun fi ku imani, jarabtan mu yafi naku ƙarfi. Shi yasa kai kuma kaka ga kaman komi na tafiya fine smooth kafi kowa, kai an iya ana baka kenan kiyama wuta zaka.
Wayyo Allah.
Musamman ma wannan ana bashi yana ganin yafi kowa, domin wani ni'ima na zuwa masa shi yana mai kaman yafi kowa. To irin sunan ni'iman nan bala'i ne kansu. Amma wanda in ya samu ni'ima shi ya ce eh mu kenan wo. To muna roƙon Allah wanda ba su samu su ma Allah ya ba su.
Kamar Abdurrahman bin Auf yana yin zai ci abinci, shi tuna da talakawa yana kuka, yana tuna da sabon da ba su samu abin da ya samu yana kuka. Shi yasa na yi ƙoƙari mu zo mu yi wanga karatun wanda jarabta ke shafan su cikin rayuwa, har ma waɗansu su bar su fahimci kamar an musu ne. To za mu zo mu gani Annabi Ayyub shi waye mai Allah da ya baka ni'iman nan shi ne kuma ke jarabtanka. Wa balawnahum wa nablukum bisharri wal khairi. Shi yasa dole sharrin nan kan wani ne, dole khairin nan kuma me kan wani ne, dole kuma kai kade a jarabce ka da wani abu mummuna a wayi gari, kuma a jarabce ka da alkhairi. A baka, ana iya a jarabce ka ka wahala, irin wanda suke wahalan nan ranan samun su abin kallo ne.
Sosai.
Wallahi masa Ibrahim, Allah ka kara mai ƙarfi, Ubangiji Allah ka kara masa ƙarfi, yana iya ce mai Anas, ka ji tsoron talaka.
Allahu akbar.
Na ce ka ta waje na faɗi ko masta, shi ce Anas ka ji tsoron talaka, Anas talaka na da ban tsoro. Shi na ce masa ya wannan magana, ya ce duba ai in wani ya kuɗi, in ka ga wani ya samu, wani ya samu, ka tsiga ka ga abin da shi samu. Na talaka abin gano abin kallo ne, ba mu gani ba. Mun gana mutane da yawa cikin zan, akwai wanda aka fidda shi cikin daki guda, ashe yana ta fada ya ta damuwa ya ta da, ashe Allah na son ya fita daki gudan nan ya je gina gidaje 10.
Allah.
Yana fita na ya fara gini. Ya fara gini, wani bi ma wanda ya fite shin ƙarshe dai zai haye daki kuma wurin shi. Bai isha Allah yi ba. Shi sa ka ku yadda don masaloli ya zo wani ya ce maka kama an maka ne zo in taimaka maka. Ga wani ma wani za shiga shekara rubutun shekara ko muna gaya muku rubutun nan bala'i ne, kuna fama wa mutane su sha. Wai rubutun shekara shi a zo a yi ana rabawa unguwa unguwa. Mun gode da Allah ba mu taɓa sha ba.
Sam.
Wallahi ni na gode ma Ubangiji Allah, ni rubutu bai taɓa shiga bakina ba. Rubutu ni bai taɓa shiga bakina ba. Zai yi wa'ansu ya shiga bakinsu saboda irin tarbiyyar da suka tashi ciki, amma mu mun gode ma Ubangiji Allah irin wannan daudan nan bai shiga cikin cikin mu ba.
Yo.
Shi ka ji rubutun shekara ana yi, wanga na kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza. Ka ga mai rubutun nan fa, wai yayi rubutun fahimi shi zuku.
Sise.
Yayi rubutun arziki, gidansu dukkan su gidan haya suke rayuwa. Yayi rubutun kaza amma shi wahalalle ne. Ku lura wanda suke ba da wannan abubuwan da me suke da shi?
Sam.
Asu da komi sakwatar kwaso bai mawun tuma shanuhu. Ko ne? In ka ce ka yi min kai me kai makanka. Shi yasa muna roƙon ku, mun gama ku da Allah, in addu'an samun lafiya ne kake ganin ka same shi cikin rubutu, to akwai hadisin da manzo Allah ya yi wurin addu'an samun lafiya. To wannan hadisin da rubutu wanne zaka sha Ustaz? Hadisin ko rubutu? Ya ba ku da hankali ne, kuna ma mutane magana kamar kun rena hankalin mutane. Yanzu wani buƙata kake son ka sha, wani buƙata ke cikin rubutu da manzo Allah bai bayani cikin hadisi ba? Ba shi. Ya za mu bar hadisin manzo Allah mu je muna kama rubutu? Ko wurin wa rubutu ya fito mun ki karɓa. Domin ba abin da kake cewa yana cikin rubutun nan face manzo Allah yayi bayanin sa cikin hadisi. Manzo Allah ya ga maka in da dame ka ga abin da zaka yi, in ka tashi da safe ga yanda zaka yi, in da ka shiga gida ga addu'an da zaka yi, in zaka fita ga addu'an da zaka yi, in zaka shiga kasuwa ga abin da zaka yi, in zaka shiga ba haya ga addu'an da zaka yi, in zaka fito ga wanda zaka yi, in zaka ci ga wanda zaka yi, in ka kare ci ga wanda zaka yi, in zaka sha ga yanda zaka yi, in ka gama sha ga yanda zaka yi, in zaka je ma ka hau matanka.
Allah.
Ya nuna maka addu'a. To in na yi manzo Allah ya bar ma rubutu.
Allahu Akbar.
Don Allah hankalinku bai ɗauka.
Yo.
Shekantaka ne kuna ake so ma mutane. Kiyama an tashi bebewo. Shi sa Allah ya ce wa ba da lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Mu dai mun isar, kuma muna roƙon Allah inda Allah ya bar muka bullun nan, muna kara gode ma Allah. Su mala Adam Baba su Sheikh Tawfik su suka rene mu. Sheikh Adam Baba bai taba yadda da rubutu ba.
Sam.
Sheikh Tawfik ko bai taba yadda da rubutu ba. Ba wani almajirin shi ko da yadda da rubutu. Duk wanda kaga yana rubutu munafiki ne, billahi azim. Mu cikin tafiyan mun nan Darul Hadis ko akwai rana guda kowa ya san mu, ba layin mu ba ne sam, ba layin mu ba ne sam.
Bashi.
Su mala Adam Baba ina jin ai rigimar rubutun ga zamanin su.
Sosai.
Sheikh Tawfik ya zo ya ƙarfafa Imam Nasir Din Albani Yayi bayani kansa. Ko ba yayi bayani kansa. Su Malam Albanin Zaria suka yi bayani kai. Su Malam Abubakar Giro suka yi bayani kai. Inda ma suka yi tunanin malamin su yayi kuskure, suka zo suka gyara, suka yi bayani kai. Su Kabiru Gombe, wannan tafiya Ahlus Sunna kenan. Aqidan mu kenan. Yasa muna roƙon Allah, Allah ya sa mu yi rayuwa kai ko mu mutu kai.
Amin.
Amma ba akwai wanda suka yi suka tafi kan wannan ra'ayin nan ba dalili. Ko da akwai ba dalili. Ba sahabi ko guda da ya rubuta abu ya sha ko ya ba yaron shi. To abin da sahabbai ba su yi ba, manzo Allah bai ba, mu kuke son ku samu ciki. Ga ayoyi, ga azkarin da safe da yamma, shi kurun bai ishe ni ba. Ustaz, in kai azkarin ya kake ji? Wallahi shi ka ji ranan nan kaman banda kai ba kowa. Haka kuma da dare in kai a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, in kai so uku, ko da ma baka tuna kai komai, in kai wannan kurin ya ishe ka. Rubutu ya ci gidansu. Ga suratul, ga ayatul kursi, ga kula uzu bi rabbin nas so uku, so uku, so uku. Afala taqilun? To wannan akida mu kenan. Bayan Allah, ko wani bawan Allah da ke cikin wani damuwa, wallahi na tausaya mai jiya. Yaron shi da muke neman taimako, za mu kai yara university nan, za mu biya su kuɗin university yaran. Shi ma yana da problem, amma bai gaya muna ba. Lafiya, ya ce malam ni na san na biya. Ya buga, ya buga, wanga yaron da za mu nemi taimako ba maraya ba ne, amma baban shi bai iyawa. Ya qualify, amma yanzu aka ba school fees sam, ba dalili sam. In bayan Allah sa'annan jama'an Darul Hadith, 3000 Ghana cedis shi za biya. 3000 Ghana cedis, 3000 Ghana cedis da biya. Na gama ku da Allah, na duba, na assure da ya gaya mai, nace duba kan ranar Juma'a da ikon lamun biya kuɗin kanga.
Insha
Haka na gaya mai. Shi yasa yanzu haka ya samu wani jin daɗi da kwanciyar hankali ne. Shi yasa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah, na mai alkawari, ku bar mu cika alkawarin. In samu mutum guda cikin mu kayan turan ga kullun na muku addu'a. Wallahi tafiyar mu Darul Hadith, akwai wanda suka rufa muna asiri ya jima, irin su Malam Yahya, Baba Yahya, sannan ga Alhaji Ismail, sannan ga Alhaji Husaini. Kai, Alhaji Husaini yanzu shine maga takarda ko na sarkin Gwanjawa. Alhaji Husaini ga har yanzu suna taimaka muna. Da su ke taimakon ga, sai aka zo aka wayi gari Facebook ga da kyar aka yi na ko na zo kai. Muka zo gashi nan samarinmu da ke Turai da mun faɗi abu, shi ya kira ya ce malam na biya. Wanga ya ce malam na yi kaza. Shi sa na gama ku da Allah, ga wanga ya zo, ku bar mu biya wanga school fees ga kan ranar Juma'a ya kai. Deadline na ya riga ya kai. Ina jin yanzu ana ba da grace period ne, ana babba mutane grace period saboda yanda batun COVID-19 nan ya zo. Wasu ba wai ba su iya ba ne, COVID nan ya zo ya bar abubuwa ya sake. Shi sa na gama ku da Allah, muna neman 3000 Ghana cedis, za mu biya school fees yaro zai shiga university. Wannan yaron nan mu sa abin da Allah zai mai da shi nan zuwa gaba ba. Irin wannan yaro nan mu duka muna da irin wannan yaran, muna fama in namu ya kai, kada Allah ya sa mu je mu roko, mu yi roko. Don baban ba yana so ya roki ba ne. Kuma wallahi wallahi yanzu haka yana kunyan ma gaya min, ya kasa, ya aiko ni ya gaya min. Eh, ya bai, wallahi ma bai ya du ya zo wuri na ya faɗi min in biya school fees yaro. Ai in zaka je a taimaka a biya ma yaron ka school fees ba abin kunya ba ne, amma yana ba wani kunya. Shi yasa Allah ya ce lisa'ili wal mahrum. Akwai wa'ansu ko da su mutu ne ba su cewa a ba su. Ya aiko ne a gaya min. Kuma cikin samari mu ne tafiyan Ahlus Sunna. In kuma za ya taimako yana shi ma ya taimaka, amma wanga ya fi ƙarfin shi. Na gama ku da Allah, ka bar mu zama inuwan giginya. Wani nisa muna iya mu yi, amma na kusa da mu suna wahala. Shi yasa don Allah ku bar mu samu mutum guda ya fidda ni cikin wanga kunya, ya fidda mu Darul Hadis, ya fidda Ahlus Sunna cikin wanga kunya. Mutum guda ya ce Anas na biya school fees shin nan. Saboda Allah kan sauke so rana kamar minti 5, ina neman mutum ɗaya ya ce Anas 3000 Ghana cedis da za biya ma yaron nan school fees. Duba na ɗauki. Kaga irin wanga aiki in shi za mu ta yi makuru mu ya ishe mu. Mu biya kuɗin makaranta, mu biya kuɗin suku, mu biya kuɗin kaza. Irin ɓangaren ilimi, yaro ɓangaren ilimin nan, kaga irin wannan taimakon nan, wa'ansu mutane suna so irin wannan taimakon nan. Wato za ka taimaka rayuwar wani ya sake. Wallahi yana jawo maka babban alkhairi cikin gidanka. Ya ja maka babban alkhairi cikin gidanka. Zai yi wanga taimakon ga shi zai bari yaron ka ya zama wani babban mutum. Zai yi wanga taimakon ga shi zai bari yaron ka ya zama wani doctor.
Yaron ka ya zama wani abin nan barista, kai ba zallan barista ba, yaron ya zama barista mahaddacin Qur'ani ko dokta mahaddacin Qur'ani.
Allahu Akbar.
Yaron ya zo ya girma ya zama wani dan siyasan da shi zai zama dan siyasa kuma mai adalci, dan siyasa kuma malami. Yanzu haka muke so, muna fama irin yanzu MCs da MP mu nan, mu samu malami kuma MP ya je parliamentin nan, shi ma ya ja aya ko ya ja wani hadisi ya fassara. Shekaran jiya na kallon Alban Bagbin da ake yasunan shi yake ta maganganun shi nan, shi ta jan quotation cikin Bible, har yana gaya ma wa'ansu Bible ya ce kaza, wanda ba su zuwa church, in ji shi, wanda ba su zuwa church su to ga inda yake. Kaga yanzu haka ban sani ba Christian ne ko she ya zo ya samu ya zauna wurin ne, she ya ja aya cikin Bible. Don Allah kai musulmi, kai musulmi yo, shi Allah ya bar ka zama ko ka zama vice ne ko ka zama MP ko ka zama MC. Don Allah Ustaz, in ka zauna wurin kan nan ka ja aya ko hadisi sannan ka zo kai magana, wa zai cinye ka cikin parliament?
Ba shi.
Wa zai cinye ka? Akufo-Addo da ya zo ya ja hadisi Ibn Abbas lokacin COVID-19 nan, me muka mai? Amma kun taba jin wani musulmi mu ya ja aya? Don Allah John Mahama ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, me muka mai? Karshe ma kabbara aka yi. She kai musulmi ka zauna parliament shekara 30, shekara 20, baka taba cewa in the Quran or from the hadith of the messenger of, yana baka ba kunya ka faɗi. Kai wallahi kiyama Allah ya tambaye ku.
Sai.
Amma John Mahama ya zo ya je ya zauna ya bar musulman da kuke cikin party shin nan, kuka bashi aya, ya gane ayan nan, ya gane ma'anar ayan nan, ya zo inda kuke bayanin mutuwa, shi ya ce Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda Allah, saboda Allah ba ku yi alfahari da wannan ba. Akufo Addo ya je zauna daki ya bar musulman da ke cikin fatin shi nan suka gwada mai aya da hadisin Ibn Abbas, kuma da zai ja hadisin nan da isnadin shi ya ɗauko, da ya ɗauko ya ce chain of hadith Abdullahi, yanzu haka wani suna kiran shi Ibn Abbas.
Na'am. Si sai si.
Akwai wani aboki na gindin masallaci kullum Ibn Abbas, ya yi Ibn Abbas, Akufo Addo kenan. Don Allah shi kai ga kana musulmi ba ka iya ka ja ka je cikin maganganun kunnan ko ai ko yaya, ai ran da aka kira mu press conference nan, ai sunan suka ce mu zo mu yi press conference, da na ja aya wurin nan me ya same ni?
Ba shi.
Me aka mini? Me aka mini? Ka je wuni kana kunyan kawo musuluncinka. Wallahi barin gaya muku MPs musulmai da kuke wurin nan, in dai kun ja aya ku ja hadisin nan, zai kara muku soyayya ne wurin mabiyanku, ya kara muku girma wurin arna.
Allahu Akbar.
Ya sai muku respect sosai. Sannan kuma soyayyen da kuke son nan, tunda kun kama Allah da manzo Allah, ya turo muku samari su ta bin ku, ba su yadda sheku.
Insha
Ah, baka ja aya ba ma sun bi ka, ashen ka ja aya gaba dai kenan. Ko dai yanzu baka ja aya ba yana bin ka. In ka ja aya gaba dai kenan, amma ka son ka yi rawa, ayi kidi, ayi rawa, a kawo shi tawale a buga wakan shi, a kawo ta shegiya a buga wakanta, a kawo ta tsinanna a buga, ba kai ka ja aya da hadisi. Kuma dukkan sunan MPs na sun je makaranta.
Sosai.
Sun je makaranta. Shi sa na gama ku da Allah, na gama ku da Allah. In Allah ya ba ku masayi, ku shigar da Allah da manzo Allah wurin. Kuma baran gaya muku, ko ba ku sa Allah da manzo Allah sun fi ƙarfi ma, su ba ruwansu. Tun ku ba ku zo ba ma sun ɗaukaka, balantana ku kuna nan. Ko kai duba bari kaji. Allah rufa mu na asiri.
Amin.
Na gama ku da Allah, roƙonku nike yi. Wanga abin da nike roƙonku, wanga school fees ga 3000 Ghana cedis na yaro da za mu taimaka ya je zama wani abu, muke fata ya zama wani abu. Shi yasa dan Allah mu samu cikin ku wanda zai ba mu wannan kuɗin na mu rufa wannan yaron na asiri, mu rufa ma baban shi asiri, mu ma Allah rufa mana asiri. Ubangiji Allah kai ne Allah, Allah kai ne Allah, zunuban mu duka Allah ka yafe muna.
Amin.
Allah kai ne Allah, ka rufa muna asiri duniya da lahira. Ubangiji Allah ka biya muna bukatunmu duka baki ɗaya. Allah kai ne Allah, ka kiyaye muna tafiyan Ahlus sunna wal jama'a. Allah ka kiyaye muna tafiyan darul hadith. Ubangiji Allah ka ɗaukaka sunna kan bid'a.
Amin.
Allah ka ɗaukaka sunna kan bid'a.
Amin.
Allah kai ne Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya.
Amin.
Allah kada ka gwama sa muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama.
To, ka san muna da makiya ko? Allahumma kfinahum bima shit.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim.
Amin.
Wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allahumma shattit shamlahum.
Amin.
Wa farriq jam'ahum.
Amin.
Waj'al ba'sahum bainahum shadid.
Amin.
Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim.
Amin.
Ya Aziz, ya Ghaffar. Ya Dhal Jalali wal Ikram.
Amin.
Ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin.
Amin.
Nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin.
Amin.
Nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amin.
Wala hawla wala quwwata illa billah.
Amin.
Ya Allah, يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفار، يا ذا الجلال والإكرام، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين. آمين. آمين.
تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
Amin.
إن شاء الله ranan Juma'a muna gaban gidan Alhaji Bala, Sawaba last stop. Sawaba last stop, wurin za mu yi wa'azinmu na Juma'a. Sawaba last stop, wurin za mu yi wa'azinmu na Juma'a insha Allah. Sawaba last stop, wurin za mu yi wa'azinmu na Juma'a insha Allah. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
آمين.
وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.